Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an yi sallar Juma'a lami lafiya. Mawdu'una al-yawm huwa alamatu ta'anith fil asma wal af'al. Kenan abin da darasin yau zai koyar shine alamomi wanda ake gane suna na mace ba na namiji ba a cikin sunaye da kuma a cikin ayyuka. Sawa'un mace ce haƙiƙiya ko kuma mace ce wanda take ba ta haƙiƙa ba. Kenan kai tsaye sai mu shiga cikin darasin insha. Ilaikum ba'dul amsila. Ga nan wasu daga cikin misalai wanda ake gano suna, wanda in dai kaga wannan abubuwan da zamu nuna yanzu, to kai wannan sunan na mace. Fil asma, ma'ana a cikin sunaye in kaga wannan abubuwan, to kawai yana nuna ma sunan nan suna ne na mace. Tunda yanzu zuwa gaba kaɗan za mu kawo a cikin ayyuka, shine af'al. Abu na farko shine atta'ul marbuta, kenan ta wanda take almarbuta, wanda ita ce misalin ta shine Fatima. Kenan a ƙarshe ga nan wani abu wanda yake shi harafi ne da alamar ja aka rubuta shi. Kenan wannan harafin na ƙarshe inda muka kewaye ɗin nan, to shine ake ce ta'ul marbuta, ta wanda take kewayayya ba ta'ul maftuha ba. Kenan ga Fatima, ga madrasa. Kenan madrasatun wannan da ka gani, to wannan alama ta ƙarshe ta ta'ul marbuta ita ce ɗaya daga cikin alamomin da in dai kaga suna da irin wannan abun, to kawai suna ne na mace. Sai abu na gaba, alifu ta'nith al-maqsura, alif wanda na matinta ne, wanda in dai ka gan shi a jikin kalma, to wannan yana nuna maka cewa wannan kalmar suna ne kuma na mace. Misalin shi anan shine Laila. Laila, ga nan wani alif al-maqsur a ƙarshe, zaka ga da ja aka rubuta shi. To wannan alif al-maqsur in ka gan shi yana nuna maka cewa wannan sunan suna ne na mace. Haka Salwa, shi ma suna ne, gashi nan ya ƙare da irin wancan abun, to shi ma yana nuna maka cewa suna ne, abun nan da ke ɗauke da wannan sunan suna ne na mace. Sai abu na uku cikin misalan da muka kawo yanzu shine al-alif ta'nith al-mamduda, alif kenan wanda yake nuna duk kalmar da ka gani ya zo cikin ta, to kalmar nan suna ne na mace. Kenan misali anan shine Asma. Asma, kenan zaka ga akwai alif bayan mimun sannan hamza. Zaka ga Sahara, akwai alif bayan ra sannan hamza. Ana ce mishi alif ta'anith al-mamdud, alif wanda yake nuna matinta, kenan wannan sunan da ka gani na mace ne, sannan kuma alif ne wanda yake mamdud, jan shi ake. Misali Asma, kenan Sahara. Sai mu je abu na gaba. Abu na gaba shine bakil amthila, kenan sauran misalai cikin cikamakin darasinmu kenan. Fil af'al, sai dai nan a cikin yanayi ne na ayyuka, su ne af'al. Af'al kenan jam'u fi'il, kenan ayyuka abu guda kuma sai a ce mishi fi'il, aiki kenan. Misalin ma'anan yadda za mu gano alama ta matinta cikin aiki, mu gane wannan aikin cewa mace ce ta yi shi, to ya ne za mu yi mu gano? Abu na farko shine ta'un sakina fi akiril fi'il almadi, ta wadda take zawa ɗaurara cikin ƙarshen fi'ili wanda yake almadi, aikin da yake aiki ne wanda ya riga da ya wuce. Kenan nan muna da misalin mu na kharaja, shine fi'il almadi. In kaga ta wanda take ɗaukan ɗauri ta zo ƙarshen kharaja da duk fi'il ɗin da yake nuna fi'il ne madi, kaga ya ɗauki ta wannan almaftuha kuma ta zo a sakina ɗaurarra, to yana nuna maka wannan abin da ya zo a ƙarshen wannan fi'il ɗin madi yana nuna maka wannan aikin mace ce ta yi shi, ma'ana kharajat, ta fita. Kenan inda fi'ili ne ba madi ba, mudari'i, ma'ana a takhruju, ba zai ɗauki ba ta almaftuha wannan as-sakina, ya zama takarujat, baya yiwuwa. Kenan shi yasa ya ce ma fi akiril fi'il almadi, kenan cikin aiki wanda yake ya wuce. Ta'un mutaharrika fi awwalil fi'il mudari, kenan cikin farkon fi'ili wanda yake mudari'i, wanda aiki ne wanda ake yi yanzu ko nan gaba kaɗan zai zo a yi shi. Misalin shi anan shine takhruju. Takhruju ma'ana tana fita, kenan mace, ba yana fita ba. Yanzu inda namiji ne sai a ce yakhruju. Yakhruju Amma tun da ya zama takhruju, yana nuna ma mace ce take yi. To ga na harafi na farko shine ta'un, gashi an rubuta shi da jan launi, shi yake nuna ma wannan aikin mace ce ta yi shi ko take yin shi, ba namiji ba. Za ka iya cewa alama ce ai ta mudari'i. To a cikin wata ƙa'ida ce wanda ake gano fi'ili mudari'i da anaitu, amma a nan yana nuna maka wannan aikin da ake yi mace ce ta yi shi, ba namiji ba, saboda takhruju sai dai ya baka hiya kenan, ta'kid. Amma in namiji ne sai dai a ce yakhruju, sai ya zama huwa. Sai misali na gaba shine ya'ul mukhatabati, ya ta abokiyar magana, fi akhiri fi'ilul amri, cikin ƙarshen fi'ili na umarni, bi ma'ana fi'ilin da ake umartan mace ki yi ko kar ki yi, ki je ko kar ki je. Misalin shi a nan shine ukhruji, ma'ana ki fita, ki fita, saboda in namiji ne zai zama ukhruj, fita, amma ukhruji, ki fita, ke kenan. Kenan in kaga harafi na ya'un ya zo a ƙarshen fi'ili na amri kuma ya ba da ma'ana, to yana nuna maka wannan aikin da ake so a yi mace ce ake da buƙatar ta yi, ba namiji ba. Saboda misalin iftahi kenan, za ka ga fi'ili amri ne kuma ya zo da ya'un irin wannan a ƙarshen shi, amma in namiji ne sai dai a ce mishi iftah, ba tare da zuwan wannan harafin ya'un ɗin ba. Iftah, buɗe, iftahi ma'ana buɗe. Sai misali na ƙarshe shine nunun niswa, kenan nuni ta matinta, ita dama haka ne sunanta. To nuni ta matinta an ta zo a yana sai ce ma fi akhiril fi'lul amr, kenan a ƙarshen fi'ili na umarni, amma nan umarnin ba na mutum ɗaya ba, ma'ana na mutum da yawa kuma mata. Misalin shi a nan shine ukhrujna, kenan ku fita, ku fita ku duka, ma'ana ku fita ku da yawa mata. Kenan in maza ne sai dai ka ce musu ukhruju, ukhruju, ku fita, amma da yake mata ne sai ka ce musu ukhrujna. Kenan wannan harafi mai jan launi, zuwan shi a ƙarshen fi'ili na amri shi yake nuna maka wannan fi'ilin ana wannan amrin ana umartan mata da yawa ne da su fita. Kenan duk fi'ili amri wanda kaga ya ƙare da irin wannan yanayin, imma na ya'un ne, imma na nunun ne, kenan yana nuna ma wannan fi'ili ne wanda aiki ne wanda mata ne suke yin wannan aikin. To insha Allahu a darasi na gaba za mu kawo bambanci tsakanin almar'atul haqiqi da almar'atul majazi, kenan mace ta haƙiƙa da kuma mace wanda ba ta haƙiƙa ba, wanda a launin Larabci an bambance su kuma an kawo alamomi aƙalla kusan biyar ko sama da haka. Insha Allah cikin darasin da zai gabata za mu kawo waɗanda za su amfana, ko da ba duka nan ba, mu yi misalai sosai da sosai a ciki ta yadda za a gane yanda ake iya bambance sunaye na mata, kuma a iya gane mata wanda suke na haƙiƙa da mata wanda suke ba na haƙiƙa ba insha Allah. Samun wannan darasin da ma sauran darussa da za su zo nan gaba, sai kai ƙoƙari ka danna a s ne ko kuma ishtirak ko kuma rabin kenan, saboda samun dukkan abin da zai zo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.